Assalamu alaikum masu sauraron mu a cikin wannan tasha tamu mai suna Sarauniya 24 TV. Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a kuma cikin wannan tasha tamu mai suna Sarauniya 24 TV. Mai sauraro, muna roƙon alfarma, idan yau ne farkon ziyartar ka cikin wannan channel ɗin tamu, ka daure ka danna alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Fitaccen mawaƙin nan, a yau mun kawo muku sharhin mawaƙa waɗanda suka fi iya waƙa a faɗin Najeriya. Jarin mawaƙi na farko shine wato mawaƙi Nura M Inuwa. Mawaƙi Nura M Inuwa fitaccen mawaƙi ne wanda ya iya waƙa sosai, kuma mawaƙi Nura M Inuwa yana rera waƙa ne sosai wanda mutane suna jin ta kuma suna jin daɗin ta sosai. Kasancewar fitaccen mawaƙin Nura M Inuwa yana tsayawa ya tsara waƙar soyayya. Kamar yacca mawaƙa da yawa sun yi waƙa, amma mawaƙi Nura M Inuwa fitaccen mawaƙi ne, ya fice game da tsara waƙa ta soyayya da kuma talla da kuma abubuwa. Hakan ne saka mawaƙi Nura M Inuwa yake da manya-manyan kuɗaɗe kuma yake kwashe ta da yin waƙa. Mawaƙi Nura M Inuwa ya samu tsokacin wata shekara ɗaya da bai saki album ɗin shi ba, inda ya ɗan yi rashin sunan shi ya ɗan su ya naƙasu sosai, inda fitaccen mawaƙin Nura M Inuwa a yanzu haka a cikin wannan shekarar tamu ta 2022 muna sa ran mawaƙi Nura M Inuwa zai fito da wasu mahaukatan waƙoƙi wanda za su ratsa ƙwaƙwalwar mutane, kuma na tabbata wannan waƙoƙin za su ji daɗin mutane za su ji daɗin su kuma za ku ji daɗin su mabiyan. Amma idan kana so da zarar an saki wannan waƙa na wa'annan jerin mawaƙa, da zarar sun saki wannan cikakken album ɗin nashi na waƙoƙinsa Nura M Inuwa, da zarar ya saki, kawai ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Hakan ne zai sa ka samu wannan album ɗin da zarar ya saki ba tare da ɓata lokaci ba. Mawaƙi Nura M Inuwa ya fara waƙa ne tun a shekarar 2016, wanda mawaƙi Nura M Inuwa a da bai yi suna ba sosai, ba kowa ne ya san shi ba, kuma ya iya waƙa sosai, wanda ya yi waƙoƙi sosai a kwanakin baya wanda waƙoƙin ba su sa aka san shi ba. Da yake ka san yin suna, idan Allah ya so mutum zai suna da wuri sai, idan kuma Allah bai so ba sai mutum ya kai adadin lokacin da Ubangiji ya yanka masa sannan ne zai suna.
Kada ku manta ku tura wannan waƙa zuwa group naku na WhatsApp, Domin hakan ne zai ƙara ma masoyan naku Auta MG Boy ƙarfin gwiwa wajen sakar muku daɗaɗɗen waƙoƙi daga cikin waƙoƙinsa.
Duk da haka mawaƙi Nura M Inuwa ya fara tashi tun a shekarar Inuwa ya saki wasu zafafan wanda suka girgiza zuciyar masoya, wanda waƙoƙi ne wanda an ji daɗin su sosai kuma na tabbata ana son su kuma ana daɗin waƙoƙin sosai.
Ko kuma ku yi mana comment a ƙasan wannan bidiyon, sannan ku yi like kasancewar wannan bidiyon ya burge ku. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu saka muku wannan waƙa ta Auta MG Boy.
Hakan ne saka fitaccen jarumin mawaƙin nan wato Nura M Inuwa ya fara suna a cikin wannan shekarar. Nura M Inuwa, inda tashin shi ya fara ɗagawa sosai shekarar 2019, mawaƙi Nura M Inuwa ya saki wata zazzafa waƙa wacce ta ɗaga shi sosai, mutane aka san shi kuma ana jin waƙoƙinsa. Kuma mawaƙi Nura M Inuwa yana nan ya ce ba zai gaji ba game da kawo wa masoyan shi fitattun waƙoƙi masu matuƙar daɗi wanda za su saka su Mawaƙi Nura M Inuwa fitaccen mawaƙi wanda ya yi suna sosai a Mawaƙi Nura M Inuwa ya saki wasu waƙoƙi wato a cikin wannan shekara ta
Masu bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu ta Sarauniya 24 Na tabbata wannan waƙa ta burge ku. Kuma kada ku manta ku yi like kuma ku yi comment, sannan ku tura zuwa group group naku na WhatsApp. Mun gode, ku cika bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu ta Sarauniya 24
wanda waƙoƙin suka girgiza mutane, ana son waƙoƙin shi sosai, wanda mawaƙi Nura M Inuwa ya burge mutane sosai. Kada ku manta, idan yau ne farkon ziyartar ku cikin wannan tasha tamu, ka daure ka danna alamar subscribe domin samun sharhin jerin mawaƙa da suke faɗin Najeriya. Nura M Inuwa fitaccen mawaƙi ne kamar yadda kuka sani tun a shekarar 2021, wadda shekarar ta sa Nura M Inuwa ya yi ɗagu ne sosai. Allah ya ɗaga shi a cikin wannan shekara, ya saki wani wato album ɗin shi mai daɗi mai suna Lokaci, wanda wannan album ɗin ya ɗaga fitaccen mawaƙin wato Nura M Inuwa, ya samu suna sosai a faɗin duniya, wanda waƙoƙi ne wanda yi waɗanda suka girgiza mutane kuma aka ji daɗin su sosai, kamar su Aisha, Lokaci. Wannan waƙoƙin sun ɗaga shi sosai a faɗin duniya, wanda hakan ne sa suka ƙara haska tauraruwar mawaƙin wato Nura M Inuwa. Mutane suke jin daɗin waƙoƙinsa sosai kuma aka so waƙoƙinsa sosai, wanda fitaccen mawaƙi Nura M Inuwa har yanzu bai sare ba game da rera waƙar soyayya ko waƙoƙi waɗanda za su ba da nishaɗi, har ma kuma da waɗanda za su ja hankali kuma da na abin al'ajabi da kuma na tallalluka. Hakan ne saka fitaccen mawaƙin har yanzu yake tashi sosai kuma ana jin daɗin waƙoƙin shi sosai. Fitaccen mawaƙin Nura M Inuwa, na tabbata mutane suna son shi, masoyan Nura M Inuwa. Kada ku manta, wannan bidiyon ku yi sharing ɗin shi zuwa group naku na WhatsApp da Facebook, inda hakan ne zai saka mu tabbatar da ku masoya Nura M Inuwa, kuma ku yi comment a ƙasan wannan bidiyon, sannan ku yi like ɗin wannan bidiyon. Mawaƙi Nura M Inuwa shekarar 2022 yana nan zai saki album ɗin shi. Da zarar ya sake, za mu kawo muku shi a cikin wannan tashar tamu. Kada ku manta, ku dai ku yi subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. Hakan ne zai sa da zarar mawaƙin nan Wato Nura M Inuwa ya saki wannan album ɗin, ku same shi ba tare da ɓata lokaci ba. Mawaƙi na biyu shine mawaƙi Hamisu Breaker. Mawaƙi Hamisu Breaker fitaccen mawaƙi ne wanda Hamisu Breaker, kasancewar Hamisu Breaker ya daɗe yana yin waƙa a faɗin Najeriya, wanda Hamisu Breaker ya fara waƙa ne tun a shekarar 2017, wanda fitaccen mawaƙin nan wato Hamisu Breaker ya daɗe yana waƙa a faɗin duniya. Amma a da can baya, shekarun baya da suka wuce, fitaccen mawaƙin nan wato Hamisu Breaker bai samu yin suna ba, wanda Allah bai ɗaga shi ba, bai ɗaukaka shi ba a wannan lokaci. Amma a yanzu halin da muke ciki, fitaccen mawaƙi Hamisu Breaker na tabbata mawaƙi ne wanda yanzu ake saurara shi kuma ake jin waƙoƙin shi a faɗin duniya. Wanda fitaccen mawaƙi Hamisu Breaker a yanzu haka tauraruwar shi tana ɗagawa kuma yana da masoya linkin ba linki, wanda hakan ne saka Hamisu Breaker muka sako mashi kushi a cikin na biyu. Hamisu Breaker fitaccen mawaƙi ne wanda ya iya waƙa sosai kuma yake rera waƙa, waƙa ma ta soyayya. Shi ma yana yin waƙa ne har ma da ta ƙasa ta wata. Hamisu Breaker fitaccen mawaƙi ne wanda idan ya rera waƙa mutane ana son waƙoƙin shi sosai kuma ana bibiyar shi, wanda hakan ne ya yi suna sosai a faɗin duniya. Hamisu Breaker a da shekarun baya da suka wuce ya yi wasu waƙoƙi masu daɗi masu jan hankali, wanda tun a shekarar 2000 da shi ma 18 hakan ne saka Hamisu Breaker Allah ya fara daga tauraruwarsa, aka fara jin waƙarsa wato mai suna Sarauniya, wacce ya fi so, inda aka yi ma Hamisu Breaker tambaya wace waƙa ya fi so a cikin waƙoƙinsa, ya bayyana cewa wannan waƙar ce ya fi so, wanda wannan waƙa ita ce farkon yin sunansa a faɗin duniya. Hamisu Breaker ya yi waƙoƙi da dama a shekarun baya da suka wuce, amma da yake Allah bai yi ba zai suna, fitaccen mawaƙin Hamisu Breaker bai sami yin suna ba. Amma a yanzu halin da muke ciki, Hamisu Breaker ya fara tashi tun a shekarar 2020 cif cif, inda fitaccen mawaƙin Hamisu Breaker yake sakin wasu waƙoƙi masu zafi wanda suka girgiza mutane kuma suka ratsa zuciyar masoya, inda ake son fitattun wannan waƙoƙin na fitaccen jarumin nan wato Hamisu Breaker. Mutane sosai suna son waƙoƙin shi kuma ana son shi, duba da Hamisu Breaker ya iya acting kuma yana natsuwa, yana kwantar da hankalinsa kafin ya rera waƙa. Jarumi Hamisu Breaker ya fara waƙa da wata jaruma wadda ake ce mata Momee Gombe. Wasu mutane sukan yi cece kuce akan hakan. Momee Gombe, Hamisu Breaker ne ya sillar fitowarta daga gidan mijinta. A'a, wannan ba haka bane. Hamisu Breaker ya fara waƙa shi ne inda ita wannan yarinya, fitaccen shi jarumi Hamisu Breaker, tun bayan da ta fito daga gidan aurenta, ita ce ta zo ta masa magana cewa tana sha'awar fitowa a cikin waƙa. Duma da Momee Gombe ta yi suna sosai a faɗin duniya, mutane yanzu haka tauraruwarta tana haska, ana son ta sosai. Wasu kuma sukan ta cece kuce game da Hamisu Breaker shine ya sila fitowar wannan jarumar daga gidan aurenta. A'a, Hamisu Breaker ba shi bane ba ya aikata haka. Wannan jaruma ita ce ta saka ma ra'ayinta haka, duba da tana sha'awar zuwa yin fina-finan Hausa, wanda hakan ne saka ta fito daga gidan mijinta. Bayan ta fita, ta yanke shawarar cewa za ta shiga masana'antar Kannywood ta fara shirin fim, inda ta fi haɗu ta fara tafiya gurin wato farkon fitaccen jarumin nan wato Hamisu Breaker, inda ta fara bayyana mata cewa tana so ta fito a masana'antar Kano, duba da shi waƙoƙi yake kuma ita gaskiya ba fim za ta fara fitowa ba, kasancewar na yin waƙoƙi. Ta yi masa shawarar cewa za ta fara fitowa a bidiyon. Da Hamisu Breaker ba zai ma amince ba da hakan, duba da kuma ita ta kawo kanta kuma ta nuna tana son abin ne. Hakan ne saka fitaccen mawaƙin Hamisu Breaker ya amince da abin da ta ce, inda har yadda suka fara bidiyo. Duba da aka zo a kan social media ake ta cece kuce game da hakan, ana ta maganganu waɗanda ba su dace ba game da Hamisu Breaker da kuma wannan jaruma Momee Gombe. To Hamisu Breaker baya da hannu game da fitowar auren wannan jaruma. Wannan ta saka kanta ne kuma aka yi ta yanke ma kanta shawara ne. Allah ya sa mu dace. Hamisu Breaker, idan kuna so ku samu cikakken album ɗin wato fitaccen jarumin wasu mai suna Hamisu Breaker, to ku biyo mu a cikin wannan tasha tamu mai suna Sarauniya 24 TV. Kada ku manta, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel, idan ka danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa, shine zai baka damar da zarar mun saka muku waƙoƙin waɗannan mawaƙa fitattu wanda suka yi tashi a faɗin duniya, za mu dinga saka muku waƙoƙinsu akai-akai, wanda na tabbata za ku ji daɗin waƙoƙin sosai kuma za ku so waɗannan waƙoƙin. Duba da jarumin Hamisu Breaker ya iya waƙa. Muna sa ran a wannan shekara ta 2022 fitattun mawaƙin Hamisu Breaker yana nan ya tanaji Manya-manyan waƙoƙi daga cikin album ɗinsa waɗanda za su girgiza mutane. Na tabbata za ku so ku samu wannan waƙoƙin na wato fitaccen jarumin nan, wato mai suna Hamisu Breaker. Kada ku manta, idan kuna son samun wannan waƙoƙin ba tare da ɓata lokaci ba, akwai guri da aka rubuta alamar subscribe, ku danna shi, kana ku danna alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba ku damar samun wannan waƙoƙin da zarar ya ɗora za mu sakar muku wannan waƙoƙin. Mawaƙi na uku shine wato Naziru M. Ahmed. Naziru M. Ahmed fitaccen mawaƙi ne wanda ya yi waƙa sosai a faɗin duniya. Mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa mawaƙi ne wanda yake da manya-manyan kuɗaɗe, kuma ya yi waƙa sosai kuma ya samu kuɗi da waƙa. Duba da Naziru M. Ahmed fitaccen mawaƙi ne wanda mutane suna son waƙoƙin shi sosai kuma ana son waƙoƙin shi sosai, duba da ya iya waƙa. Wasu sukan cewa mawaƙi Naziru yana da jiji da kai, duba da bai cika sakin fuska ba a cikin mutane. A ba haka yake ba. Mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa mutum ne wanda yake son mutane sosai, kuma duba da yadda mutane suke son shi, shi ma yana son su sosai a faɗin haka. Mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa ya fara waƙa ne tun a shekarar 2002, wanda ya sa mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa bai yi tashi ba sosai a shekarun baya da suka wuce. Duba da fitaccen mawaƙi na Naziru Sarkin Waƙa ya fara waƙa ne. Waƙoƙin da ya fara shi ne waƙoƙi ne wato na masarauta, wanda da ya fara da bege ma ne farkon waƙoƙin shi kafin ya suna, inda ya fara yin suna mutane suna jin shi duba da ya iya waƙa sosai. Inda mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa ya ɗan fara taɓawa da wata waƙa da ya yi wacce ita ce jigonsa kuma ta ɗaga shi sosai, wadda ya fara yi ma Sarkin Kano. Wanda wannan waƙa ce ta ɗaga shi sosai, kuma Sarkin Kano ya bashi manya-manyan maƙudan kuɗaɗe, inda Naziru Sarkin Waƙa ya samu kuɗi sosai da waƙa, wanda haka ne sa ya tashi sosai a faɗin duniya. Duba da Naziru Sarkin Waƙa a cikin wannan shekara tamu ta 2028, a shekarar ne Naziru Sarkin Waƙa ya tashi sosai a faɗin duniya, ya rera waƙoƙin shi sosai waɗanda suka girgiza mutane sosai kuma aka ji daɗin su sosai. Amma duba da a zuwa yanzu a cikin shekarar 2021, Naziru Sarkin Waƙa ya kasance bai daina waƙa ba ne, kuma har yanzu yana yin waƙa, mutane suna jin daɗin waƙoƙin shi sosai. Duba da Naziru Sarkin Waƙa mawaƙi ne wanda yake natsuwa, yake kwantar da hankali kafin ya yi waƙarsa, yake natsuwa wajen rubuta waƙa kafin ya fito da ita audiyonsa. Haka ne saka mutane suke son waƙoƙin Naziru Sarkin Waƙa sosai kuma yana burge su sosai. Naziru Waƙa, idan ba kuma duba ba, idan ba ku manta ba, akwai wani series da yake tashi a yanzu a cikin wannan shekarar tamu ta 2022, wato series nan mai suna Labari Na. Labari Na fitaccen shiri ne wanda ya yi matuƙar suna sosai a faɗin duniya, kuma mutane suna son wannan shirin, suna jin daɗin shi sosai, inda Naziru Sarkin Waƙa ya fito a cikin wannan shirin na Labari Na. Duba da Naziru Sarkin Waƙa da ba zai fito ba a cikin shirin Labari Na, kasancewar baya son fito a cikin fina-finai haka, inda ya Malam Aminu Saira, yayan Aminu Sarkin Waƙa, ya zo ya nemi shawara Naziru Sarkin Waƙa ya fito a cikin wannan shirin na Labari Na. Naziru ya amince ne, duba da Malam Aminu Saira ya ce ma Naziru Sarkin Waƙa zai aske su mashi, duba da ya daɗe yana tara wannan su mai kuma yana ji da ita sosai, ya kashe mata maƙudan kuɗaɗe. A da Naziru Sarkin Waƙa ya bayyana cewa ba zai yi aski ba, amma so ya ce amma sai dai za a biya shi, kasancewar shi da abin da zai yi na kuɗi ne, idan za a biya shi so zai yi aski da. Malam Aminu Saira ya biya Naziru Sarkin Waƙa maƙudan kuɗaɗe akan wannan aski su tashi da ya yi. Idan kun duba cikin fitaccen shirin na Labari Na, Naziru Sarkin Waƙa yanzu haka yana kawo wasu maƙudan waƙoƙi masu daɗi wanda ana jin su kuma ana jin daɗin waƙoƙin nan sosai. Hakan ne saka Naziru Sarkin Waƙa har yanzu yake tashi kuma ana ƙara jin shi, ana ƙara jin waƙoƙinsa. Hakan ne saka har yanzu tauraruwar shi take ƙara ɗagawa kuma ana jin waƙoƙin sosai a faɗin duniya. Duba da a yanzu a cikin shirin Labari Na Sumayya ta ɓace, kasancewa sai da Sumayya ne ake kawo muku waƙoƙi a cikin shirin Labari Na. Sumayya tana nan, za a dawo da ita, kasancewa sirrin yanzu ya kusa kuwa level ɗin da za a dawo Sumayya. Yan kidnapping sun ne sun kasace Sumayya, amma Sumayya ba ta ɓace ba a cikin shirin Labari Na, za a maido ta. Idan kun duba a kwanakin baya, Mahmud ya mutu ne a cikin shirin Labari Na kafin ya fara waƙa.
Shin mutuwar Mahmud ya zama wani cikas a cikin shirin Labarina? A'a, ko kaɗan. Mahmud, mutuwar shi a cikin shirin Labarina hakan ne zai fi sari a cikin shirin Labarina, duba da duk wani darakta kafin ya fito da shiri yana tsayawa ne ya tsara shi kuma yadda zai yi daidai, kuma kashe Mahmud a cikin shirin Labarina shine zamo daidai. Kada ku manta ku dai subscribe a cikin wannan tasha tamu, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun wannan waƙoƙi na wannan fitaccen mawaƙi, wato Naziru Sarkin Waƙa, da zarar ya saki album ɗin shi na shekarar 2022. Kada ku manta ku yi like kuma ku yi comment a cikin wannan bidiyon. Mawaƙi na huɗu wanda yake dashi a cikin wannan shekarar, fitaccen mawaƙi nan, wato wanda mawaƙi ne wanda ya iya tsara waƙa soyayya, wanda waƙa ce ta soyayya wadda ita ce ta fara fiddo shi, ta ɗaga shi, ta ɗaga tauraruwarsa a faɗin duniya, wato mawaƙi Auta MG Boy. Auta MG Boy ya kasance fitaccen mawaƙi ne wanda yake nutsuwa, yake kwantar da hankalin shi wajen rera waƙa, wanda haka ne sa ka mutane suke son waƙoƙin shi sosai kuma ana jin daɗin su. Auta MG Boy ya iya waƙa sosai, inda mutane sosai suke jin daɗin waƙoƙin Auta MG Boy. Auta MG Boy ya fara waƙa ne ta shekarar 2017 da fitaccen mawaƙin Auta MG Boy tun a baya ya yi waƙoƙi sosai bai yi suna ba, wanda ya saki wata waƙa wadda aka fara fitar ta a cikin fitaccen sirrin nan, wato Farin Wata Sha Kallo, wanda haka ne ya saka fitaccen mawaƙi na Auta MG Boy tauraruwar shi ta haska kuma ya yi nisa sosai, ya tashi sosai a faɗin duniya. Auta MG Boy mawaƙi ne da wanda yake a garin Nijar, duba da da bai yi suna ba, mutane ba su san wane ne Auta MG Boy ba, ba san shi ba, ba ma taɓa jin waƙoƙinsa ba. Duba da mawaƙin ya yi waƙoƙi amma wasu ba san waƙoƙin shi ba kafin ya buɗe YouTube channel. Kasancewar YouTube yana sa waƙa, idan mutum na yin waƙa mutane su saurin sanin shi kuma ba a san shi sosai. Da ya kasance yana yin waƙa ne amma baya azawa akan social media. Duba da fitaccen mawaƙin ya fito ne tun daga ƙasar Nijar, inda ya shiga masana'antar Kano ta hannun wato fitaccen jarumin nan, wato Adam A Zango, inda ya zama ɗaya daga cikin yaran Adam A Zango, inda haka ne saka Adam A Zango ya tallafa ma fitaccen mawaƙin, wato Auta MG Boy, da wasu hanyoyin da zai bi wajen samun yin suna. Duba da kasancewar Auta MG Boy ya yi waƙa sosai kuma ana son waƙoƙin shi, kuma waƙoƙin shi suna yin daɗi sosai, haka ne ya sa fitaccen mawaƙin, wato Adam A Zango, ya tallafa masa, ya saka shi hanyoyin da zai yi suna sosai a faɗin duniya, inda aka fara fitar da wannan series mai suna Farin Wata Sha Kallo. Farin Wata Sha Kallo fitaccen series ne wanda yake da kyau kuma yake da daɗin kallo, wanda mutane suna son shi sosai, wanda ya yi suna sosai a faɗin duniya. Inda aka fara fito waƙoƙin Auta MG Boy, wato waɗanda ya yi tun daga kan waƙoƙin da aka fara tashi a faɗin Najeriya aka fara son waƙoƙin shi. Auta MG Boy bai kwanta ba wajen yin rera waƙoƙi. Duba da Auta MG Boy ya ga ya fara tashi ne tun a shekarar 2000 ya fara tashi ne a shekarar 2021. Hakan ne ya saka Auta MG Boy ya zage dantse wajen fito da manya-manyan waƙoƙi masu daɗi, masu ratsa zuciyar masoya, inda ya kasance na yin waƙoƙi ne na soyayya sosai, wanda nan ya fi ƙwarewa ɓangaren waƙar soyayya. Hakan ne saka fitaccen mawaƙin yake nutsuwa wajen rera waƙoƙin shi. Kai tsaye yake nutsuwa ya rera waƙoƙi wanda za su girgiza mutane, wanda mutane za su ji daɗin su sosai. Hakan ne saka Auta MG Boy yake tashi kuma ake son shi, ake son waƙoƙin shi a cikin wannan shekarar ta 2021. Auta MG Boy na tabbata yana nan ya tanaji wasu manya-manyan waƙoƙi daga cikin album ɗin nashi na shekarar 2022. Auta MG Boy yana nan yana tanadar muku wasu manya-manyan waƙoƙi daga cikin album ɗin shi na shekarar 2022, wanda na tabbata wannan waƙoƙin za su burge mutane sosai kuma za a ji daɗin su. Amma kafin nan, kada ka manta, idan kana so mu tabbatar da kana bin mu a cikin wannan tasha tamu, wato mai suna Sarauniya 24 TV, danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Hakan ne zai tabbatar mana da cewa kana bin mu a cikin wannan tasha tamu kuma kana samun ayyukan mu da zarar mun dora. Kada ku manta, za mu ci gaba kawo muku waƙoƙin fitattun mawaƙa wanda suka yi suna a duniya, waɗanda tun daga kansu Umar M Sharif, Auta MG Boy da ma sauransu, har ma da su Nura M Inuwa da su Rararan Waƙa. Duba da akwai mawaƙa sosai a faɗin duniya, wasu ba su yi tashi ba, to har ma da waɗanda sun iya waƙa sosai ana son waƙoƙinsu, suna ke ba su yi ba a faɗin duniya. Za mu dinga kawo muku wannan waƙoƙin sosai waɗanda mutane na san za ku ji daɗin waƙoƙin nan. Ku dai kada ku manta ku yi subscribe a cikin wannan tashi mai suna Sarauniya 24 TV. Kada ku manta Dan Allah ku yi like ɗin wannan bidiyon, sannan ku yi share zuwa group naku na WhatsApp ko Facebook. Hakan ne zai nuna mana, ya tabbatar mana da nuna cewa kuna kallon bidiyon mu kuma kuna son abin da muke kawowa. Mawaki na biyar shine wato fitaccen mawaki nan, wato Umar M Sharif. Umar M Sharif fitaccen mawaki ne sosai, wanda Umar M Sharif ya kasance ya ƙware wajen rera waƙar soyayya da mutane sosai ake son waƙoƙin Umar M Sharif. Umar M Sharif fitaccen mawaki ne sosai wanda ya ƙware wajen rera waƙoƙi, wanda mawaƙin Umar M Sharif ya kasance ya yi tashi a shekarun baya da suka wuce, wanda har yanzu fitaccen mawaƙin yana rera waƙoƙi wanda sun yi daɗi sosai. Kuma fitaccen mawaƙin yakan fito a cikin wasu manya-manyan series na Hausa, wanda kasancewar fitaccen jarumin ba iya fim ya tsaya yi ba. Mawaƙi Umar M Sharif ya kasance yana fitowa daga yana shirya manya-manyan fina-finai, wato series na Hausa, wato wanda ake son su sosai kuma suke da kyau sosai. Mawaƙi Umar M Sharif ya fara waƙa ne tun a shekara ta 2026, inda mawaƙi Umar M Sharif a shekarun baya da suka wuce, tun da ya fara waƙa, ya kasance ya fara waƙa ne waƙoƙi na soyayya, wanda mutane ake son waƙoƙin shi na sosai, kuma waƙoƙin suna da daɗi sosai, wanda hakan ne saka mutane waƙoƙin Umar M Sharif suke burge su sosai, wanda hakan ne ya saka mawaƙi Umar M Sharif ya yi suna sosai a faɗin duniya. Mawaƙi Umar M Sharif ya yi tashi ne a shekarar 2020 cif cif, wanda ya saki wasu fitattun waƙoƙin soyayya wanda suka ratsa zuciyar masoya, inda hakan ne saka mawaƙi Umar M Sharif ake son waƙoƙin shi sosai kuma ya burge mutane. Wannan waƙoƙin sun ɗaga shi sosai a faɗin duniya. Mawaƙi Umar M Sharif fitaccen mawaƙi ne wanda kowa ya sani, bai ƙware a komai ba sai a fannin rera waƙar biki da ta soyayya. Mawaƙi Umar M Sharif ya tashi sosai, wanda a cikin wannan shekara ta 2021 wanda ya saki wata waƙa wadda ta girgiza mutane sosai aka ji daɗin ta, mai suna Panel, wanda wannan waƙar ta sa mawaƙi Umar Sharif ya ƙara tashi sosai a faɗin Najeriya, wanda mutane sun ji daɗin ta sosai kuma ana son shi, ana son waƙoƙin shi. Mawaƙi Umar M Sharif ya kasance ya samu kuɗi da waƙa sosai. Kasancewar mawaƙi Umar M Sharif ya kasance yana rera waƙoƙi ne sosai kuma ana gayyata shi manyan-manyan guraren bukukuwa, har ma da wasu waƙoƙi da na siyasa da ya tanyi, amma kasancewar bai cika yin irin wannan waƙoƙin da yawa ba. Ka dai bar shi a fannin waƙar soyayya, wanda Umar M Sharif ya kasance ya ƙware ya ƙone wajen yin waƙar soyayya. Mutane sosai suna son wannan waƙoƙi wato na jarumin mawaƙin nan, wato Umar M Sharif. Kada ku manta, idan yau ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha tamu mai suna Sarauniya 24 TV, kada ka manta da idan kai masoyi na Umar M Sharif ne, kai like ɗin wannan bidiyon kuma kai comment, sannan ka tura shi zuwa group naka, wato na WhatsApp har ma da Facebook. Mawaƙi Umar M Sharif yana da ya tanaji wasu zafafan waƙoƙi masu daɗi wanda za su ratsa zuciyar masoya kuma su girgiza mutane sosai a shekarar 2022, wanda mawaƙi Umar M Sharif ya sanar da cewa zai saki album ɗin nasa a shekarar 2022, wanda ya fara sakin wasu kaɗan daga cikin sunayen waƙoƙin da zai saki a cikin wannan shekarar tasa ta 2022. Na tabbata Umar M Sharif wannan waƙoƙin da ya bayyana za a ji daɗin su kuma za a so su sosai, kuma na tabbata mutane masoyan shi za su so wannan waƙoƙi na Umar M Sharif. Amma kada ka manta, idan kai masoyin Umar M Sharif ne, kai subscribe a cikin wannan tasha mai suna Sarauniya 24 TV, wanda haka ne zai baka damar da zarar mawaƙin nan, wato Umar M Sharif, ya saki album ɗin shi na shekarar 2022 wanda muke magana a kan shi, za mu saka muku shi a cikin wannan tasha tamu, wato album ɗin jerin waɗannan mawakan ɗaya bayan ɗaya, wanda hakan ne zai saka ba tare da kun sha wahala ba ku samu complete na wannan album ɗin na wannan mawaka masu tashi a shekarar 2022. Umar M Sharif ya kasance ya rera waƙoƙi na bege sosai wanda mutane sun ji daɗin su, inda ya rera wata waƙa ta bege wata hakan ya saka ta yi suna a faɗin duniya. Hakan ne yasa aka ƙara son shi sosai, duba da yana yi wa manzon Allah, ya yi wa manzon Allah waƙa ta bege, wadda hakan ne aka sa mutane sosai an ji daɗin waƙar kuma an ji daɗin ta sosai. Hakan ne ya saka mutane suke jin daɗin waƙoƙin shi. Mutane suna bayyana cewa Umar M Sharif fitaccen mawaƙi ne wanda yake rera waƙa kaɗai ta soyayya. Mawaƙi Umar M Sharif ya kasance ne wajen ya ƙware ne a wajen rera waƙar soyayya har ma da ta biki. Amma kada ku manta, idan kuna so mu tabbatar da cewa kuna bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai suna Sarauniya 24 TV, kada ku manta akwai guri da aka rubuta alama dai ta subscribe, ku danna ta, sannan ku danna ƙararrawa. Hakan ne zai ba ku damar da zarar mun ɗora ku samu dinga samun ayyukanmu ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu haka sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin jin cikakken shirin da jerin waɗannan mawaƙa da muke zayyano muku ɗaya bayan.
Mawaƙi na shida shine fitaccen mawaƙi nan wasu fasihi, wato mawaƙi Ali Jita. Mawaƙi Ali Jita fitaccen mawaƙi ne wanda ya yi tashi sosai a faɗin duniya. Wanda Ali Jita fitaccen mawaƙi ne wanda ya iya rera waƙoƙi ana jin daɗin su, kuma yake rera waƙoƙi sosai. Wanda Ali Jita shi ma ya kasance ya ƙware ne a wajen rera waƙar soyayya. Wanda mawaƙi Ali Jita ya fara waƙa ne tun a shekarar 2017. Mawaƙi Ali Jita shekarun baya da suka wuce bai tashi ba, ba san wane ne Ali Jita ba. Amma Ali Jita shi ma duba da ya fito a dacen a matsayin kafin ya shiga masana'antar Kano ya ɗan fara yin waƙoƙi haka kaɗan kaɗan, inda fitaccen mawaƙin na Ali Jita ya fara zuwa masana'antar Kano, inda ya je ya fara zuwa ta hannun jarumi Adam A Zango ne, wanda da mawaƙi Ali Jita yaron Adam A Zango ne. Duba da yanzu mawaƙi Ali Jita ya fara waƙa, ya samu kashin kanshi, wanda ya samu mahaukatan waƙoƙi da waƙa. A yanzu haka Ali Jita ya zauna da kashin kanshi, wanda mawaƙi Ali Jita ya samu asalin sunan shi ne wanda ake ce mai Ali Jita tun daga hannun Adam A Zango, wanda mawaƙi Ali Jita wannan sunan Adam A Zango ne fara faɗa masa shi, wanda hakan ne saka sunan ya fita kuma duniya aka san shi, wanda Allah ya ɗaga tauraruwarsa kuma da wannan suna wato na Ali Jita. Mawaƙi Ali Jita ya kasance ya fara waƙa ne ta shekarar 2017, wanda da a shekarun baya Ali Jita bai yi suna ba sosai, ba a san wane ne mawaƙi Ali Jita ba. Duba da yanzu mawaƙi Ali Jita ya fara ƙwarewa wajen rera waƙa ta ko da sunan mata haka kamar su Maryam, Aisha, Zainab, duka dai da ma sauransu. Wanda idan ka duba a cikin tashar Ali Jita yana sakin waƙoƙi ne wanda yake kuɗa mata sosai. Duba da idan kana so ka kuɗa masoyiyarka ko ka mata wani abu, za ka je ka samu irin wannan waƙa da Ali Jita yi. Ko ka ta ko fitaccen jarumin nan wato Ali Jita akan gayyace shi manya-manyan wajaje wato domin koɗa amare, wanda amare ana jin daɗin waƙoƙin Ali Jita sosai. Duba da ana zuba masa mahaukatan kuɗaɗe, wanda Ali Jita ya samu kuɗi da waƙa sosai. Wanda Ali Jita yanzu haka ya gina wani mahaukacin gida wato na kanshi, kuma ya kama manya-manyan kuɗaɗe. Wanda Ali Jita yanzu yana shanawa shi kuma yana jin daɗi, kuma ya ji daɗin yin wannan waƙa, inda yake godewa Allah kuma yake godewa fitaccen jarumin nan wato Adam A Zango, wanda a da bai suna ba, inda Adam A Zango ne ya tallafa masa ya saka shi a hanya, wanda shi ne ya ba shi damar da Allah daga tauraruwar shi har ya suna. Mawaƙi Ali Jita yana nan zai saki album ɗin shi a shekarar 2022. To domin samun wannan album ɗin na mawaƙi Ali Jita, kada ku manta ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, kana ka danna like a wannan bidiyon, wanda hakan ne zai saka mawaƙi Ali Jita da zarar ya saki wannan waƙa tashi mai daɗin gaske wata za ta rikita mutane. Na tabbata album ɗin mawaƙi Ali Jita zai burge ku kuma za ku so shi sosai. Kada ku manta ku yi subscribe a cikin wannan tasha tamu mai suna Sarauniya 24 domin samun ayyukanmu da zarar mun dora. Kana ku yi like ɗin wannan bidiyon kuma ku yi comment. Mawaƙi Ali Jita na tabbata ya fara faɗin shi ma sunayen da waɗannan waƙoƙin da zai saka a shekarar 2022, wanda suna ɗaya daga cikin waƙoƙin album ɗin shi. Kasancewar wannan waƙoƙin, daga jin sunansu na tabbata wannan waƙoƙin za su yi daɗi sosai kuma zai tashi sosai. Na san mutane za su so wannan waƙoƙin nashi na shekarar 2022. Hakan ne saka mawaƙi Ali Jita ya zo na shida a cikin wannan shekara ta 2022 a cikin mawaƙin da ke tashe a shekarar 2022. Ali Jita kafin ya saki wannan waƙoƙin nashi, kada ku manta ku subscribe a cikin wannan tashar, ku danna ƙararrawa, wanda haka ne zai bar damar da zarar mawaƙi Ali Jita ɗora wannan waƙoƙin za ku same su a cikin wannan tasha tamu mai suna Sarauniya 24 TV. Kada ku manta ka yi share na wannan bidiyon zuwa group naka na WhatsApp da Facebook da kai sauransu, har ma da su Instagram, wanda hakan ne zai kara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku fitattun wannan waƙoƙi na waɗannan mawaƙa da kuma sharhi game da su. A yanzu haka za mu tafi ga zuwa mawaƙi na shida. Sai ku biyo mu tun daga farkon wannan shirin har ƙarshe domin ganin wa'annan cikakkun jerin mawaƙa. Mawaƙi na shida wato shine mawaƙi wato Ado Gwanja. Ado Gwanja fitattun mawaƙi ne wanda yake rera waƙa sosai kuma ana jin daɗin waƙoƙin nasa. Mawaƙi Ado Gwanja ya samu zuwa na shida ne a cikin mawaƙan da ke tashi a shekarar 2022, inda mawaƙi Ado Gwanja ya fara waƙa ne tun a shekarar 2018, wanda mawaƙi Ado Gwanja ya yi tashi sosai zuwa tun a shekarar 2020 cif cif, inda mawaƙi Ado Gwanja fitaccen mawaƙi ne wanda yake rerawa mata waƙa sosai, wanda ya kasance wasu sukan ce mashi mawaƙin mata.
Duba da Ado Gwanja ya kasance fitaccen mawaƙi ne wanda shi ma iya waƙa sosai, kuma yana rera waƙa ta biki har ma da wadda yake koɗa mata, inda hakan ne saka idan ka duba a cikin baitinsa na waƙoƙinsa ya fi koɗa mata ne, wanda hakan ne saka mutane sukan ce masa mawaƙin mata. Amma duba da haka, mawaƙi Ado Gwanja fitaccen mawaƙi ne wanda shi ma iya waƙa sosai, kuma ya samu kuɗi da waƙa sosai, wanda hakan ne ya ba shi damar zuwa na shida a cikin mawaƙan da suke tashi a shekarar 2022. Mawaƙi Ado Gwanja fitaccen mawaƙi ne wanda ya rera waƙoƙi sosai, wanda mutane suka ji daɗin waƙoƙin nashi, kuma aka ji su ake jin waƙoƙin shi, wanda har yanzu a faɗin duniya mawaƙi Ado Gwanja ana nan ana jin waƙoƙinsa sosai, kuma mutane suna jin waƙoƙin shi, ana bibiyar shi a duk inda ya saki waƙoƙinsa. To domin samun waƙoƙin wannan fitaccen mawaƙin wato Ado Gwanja, ina mata ina maza, kada ku manta ku yi subscribe a cikin wannan tasha tamu mai suna Sarauniya 24 TV, kana ku yi like, kana ku yi comment, sana ku yi sharing zuwa ga WhatsApp naku da Facebook, wanda haka ne zai samu tabbatar da cewa kai masoyin wato Ado Gwanja ne, ko ke masoya Ado Gwanja ce, kina son shi, kina son waƙoƙin shi, kuma kina bibiya ayyukan shi da zarar ya tura, kuma kina son shi, kuma kina so samu sababbin waƙoƙin wato mawaƙin na wata MG Boy, wanda mawaƙin na wato MG Boy ya wata waƙa ne a shekarar 2020, wanda wannan waƙar a tabbata ta zarce zuma daɗi, wadda waƙa ce wadda ta ɗaga mutane, ta ɗaga tauraruwar shi, aka fara son shi sosai, kuma mutane suka so shi, suka so waƙoƙin shi sosai. Wanda Ado Gwanja a cikin wannan shekara an gayyace shi manya-manyan bukukuwa, inda mawaƙin Ado Gwanja ya kwashe maƙudan kuɗi a cikin wannan shekara, wanda mawaƙi Ado Gwanja yanzu haka ya zauna da kanshi, wanda da a baya ba zai iya riƙe kanshi ba. Mawaƙi Ado Gwanja shekarun baya da suka wuce baya da kuɗi, duba da kuma yana yin waƙa bai tashi ba sosai, amma yanzu Allah ya ɗaga tauraruwar shi. Mawaƙi Ado Gwanja ya kwashe ta, ya samu kuɗi da waƙa sosai, kuma ko gobe ko jibi mawaƙi Ado Gwanja ana nan ana gayyata shi manya-manyan guraren bukukuwa inda ake son sa kuma ake son waƙoƙin shi sosai, da zarar ya saki mutane sukan bibiye su. Ado Gwanja mutane ne, mawaƙi ne wanda yake natsuwa, yake kwantar da hankali wajen rera waƙa, wanda Ado Gwanja kafin ya rera waƙa, kafin ya fito da ita studio ɗinsa wajen rubuta ta, yakan bi ta ya tantance ta, kuma wanda kasancewar da ya fito ta da ita masoya za su ji daɗin ta, kuma za a ji daɗin wannan waƙa sosai, za a so waƙoƙin shi. To domin samun cikakken album ɗin wato wannan mawaƙi wato Ado Gwanja a cikin wannan shekara tamu wato ta 2022 kafin ya saki, Ado Gwanja yana nan yana su kucin cewa zai bayyana wato sunan album ɗin da sunayen waƙoƙin shi na cikin album ɗin shi na shekarar 2022. Ado Gwanja yana nan yana bayyana cewa zai saki wato wannan waƙoƙin nashi a shekarar 2020 mai cif cif, wanda zai sake su ɗaya bayan ɗaya. To domin samun wannan waƙoƙin na Ado Gwanja, kada ku manta ka yi subscribe a cikin wannan tasha tamu, wanda haka ne zai ba da dama da zarar Ado Gwanja ya saki wannan waƙoƙin ka same su. Sannan ka yi like, sannan ka share ɗin wani bidiyon zuwa group naka wato na Facebook har ma da WhatsApp. Haka ne zai nuna mana cewa kana bibiyan mu kuma kana son ayyukan da muke a cikin wannan tasha tamu mai suna wato Sarauniya 24 TV.
Mawaƙi Rarara ya samu kuɗi sosai da waƙa. Mawaƙi Rarara ya fara waƙa ne ta shekarar wato 2014, wanda fitaccen mawaƙin Rarara kasancewar da sunan shi akan cewa Koloniya, kuma almajiri ne wanda ya yi almajiranci sosai da a makaranta, wanda fitaccen mawaƙin na Rarara a da bai shahara ba kuma bai suna Rarara ba, wanda mawaƙin Rarara ya fara waƙa ne ta shekarar 2014, wato lokacin da wato Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fara tashi a shekarar 2000, da mawaƙi Rarara ya shawara a yanzu haka inda Allah ya bashi basira zai jarraba basirar shi wajen yin waƙa, wanda inda ya fara daga kan waƙoƙi ne wato na siyasa, wanda ya fara waƙe shugaban ƙasar wato Muhammadu Buhari, wanda wannan waƙoƙin ne wato da ya fara duba da babba ne ya waƙe, kuma shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya ji daɗin wannan waƙoƙin wanda hakan ne saka Rarara.
Na tabbata mutane sun ji daɗin wannan waƙoƙin wato da wannan mawaƙi, fitaccen mawaƙin wato Fasihi Rarara yake, wanda a lokacin akan so shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne sosai. Duba da an yi tunanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai yi adalci a cikin wannan wato shugabanci nasa. Hakan ne saka fitaccen mawaƙin wato Rarara Rara ya fito ya kuɗa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda hakan ya ƙara jan hankali wajen son shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A tabbata waƙoƙin da Rarara ya yi sun ƙara sawa mutane son shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda Rarara ya samu maƙudan kuɗaɗe ne wato waɗanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bashi.
Kasancewar ya kuranta shi kuma ya yi masa waƙoƙi sosai kuma ya yi masa yabo, wanda duk wanda ke shugabanci na tabbata zai so ya samu wannan waƙoƙi da Rarara ya yi. Duba da idan kun duba yanzu ba lokacin zaɓe ba ne, amma duk da zaɓe na karatuwa, wato fitaccen mawaƙin nan wato Rarara har yanzu bai kwanta ba kuma bai daina yin waƙa ba. Duba da sai da ya kware ne shi wajen yin waƙa wato ta shugabanci. Duba da idan kun duba a cikin 'yan kwanakin nan, mawaƙi Rarara ya saki wata waƙa wacce ta ɗaga shi sosai kuma an ji daɗinta, kuma na tabbata wannan waƙa ta yi suna sosai a faɗin duniya, wanda ya waƙe Jihata. Wanda wannan waƙa ta Jihata ta tabbata sosai kuma ya samu maƙudan kuɗaɗe da ita. Wanda idan kun duba yanzu halin da muke ciki, zaman lafiya a Najeriya ya taɓarɓare, wanda haka ne saka fitaccen mawaƙin nan Fasihi wato Rarara yanke shawarar yayi wannan waƙar kan manya-manyan shugabannin da suke shugabanci wato a Najeriya. Duba da yanzu ana ta ganin tsaro ya taɓarɓare a ƙasar Najeriya, haka ne saka wannan mawaƙi Rarara ya fito yayi wannan waƙa, wanda wannan waƙa ta ja hankalin wasu mutane da yawa, duba da sun ƙara tallafawa sosai wajen kawo tsaro wato a faɗin ƙasar Najeriya. To Allah ya kawo mana sauƙi, duba da yanzu ana cikin tashin hankali. To domin samun da fitattun wannan mawaƙa da fitattun waƙoƙin wato da fitaccen mawaƙin nan wato Rarara zai saki a shekarar 2022, ka danna subscribe a cikin wannan tasha, kana ka danna alamar ƙararrawa domin samun fitattun wannan waƙoƙin. Hakan ne saka fitaccen mawaƙin na Rarara ya samu nasarar zuwa na shida a cikin mawaƙan da suke tashi a shekarar 2022.
Mawaƙi na tara shine wato mawaƙi Hussaini Danko. Mawaƙi Hussaini Danko mawaƙi ne wanda ya daɗe yana waƙa a faɗin duniya. Wanda mawaƙi Hussaini Danko mawaƙi ne wanda ya shahara a faɗin duniya, wanda mawaƙi Hussaini Danko ya iya waƙa, rera waƙoƙi na soyayya, wanda ana son waƙoƙin shi sosai kasancewar ya iya tsara waƙa. Duba da mawaƙi Hussaini Danko mawaƙi ne da ya yi shekaru yana yin waƙa, kuma har yanzu ana son waƙoƙin shi kuma ana jin waƙoƙin shi sosai. Shin mawaƙi Hussaini Danko zai saki album ɗin nashi a shekarar 2022 koko? Mawaƙi Hussaini Danko ya tabbatar da cewa zai saki album a cikin wannan shekara ta 2022, sai dai bai bayyana cewa zai saki wannan album ɗin ba ne a farkon shekara ne ko zuwa ƙarshen shekara. Amma mawaƙi Hussaini Danko yana da tabbatar da cewa zai saki waƙa, zai saki waƙoƙi, zai saki album ɗin shi a cikin wannan shekara ta 2022. Kada dai ku manta, idan yau ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha ta mai suna Sarauniya 24 TV, danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Kamar yadda kuka sani, mawaƙi Hussaini Danko fitaccen mawaƙi ne wanda yake rera waƙoƙin soyayya, wanda kuma ana jin su, ana jin daɗin su sosai. Duba da mawaƙi Hussaini Danko ya daɗe yana yin waƙa a faɗin duniya. Mawaƙi Hussaini Danko ya fara waƙa ta shekarar 2014, wanda mawaƙi Hussaini Danko ya fara tashi ne tun a shekarar 2016. Duba da mawaƙi Hussaini Danko ya yi wata waƙa wadda ita ce ta sa mutane suka san shi sosai kuma aka san ta. Duba da kasancewa mawaƙi Hussaini Danko baya hawa bidiyon waƙa ko haka, sai dai audio, amma hakan ya sa za ka ga manyan-manyan jarumai waɗansu da wasu su daga cikin jaruman da ke a masana'antar Kano suna hawa waƙoƙin mawaƙi Hussaini Danko sosai, kasancewar mawaƙi Hussaini Danko ya yi waƙa sosai kuma ana son shi, ana son waƙoƙin shi. To domin ɗanɗanon zumar waƙar wannan mawaƙin wato Hussaini Danko a shekarar 2022, domin tabbatar da ita ko samun ta, ka biyo mu a cikin wannan tashar tamu a cikin shekarar nan. Insha Allah da zarar ya saki za ka same ta akan wannan tashar tamu wato mai suna Sarauniya 24 TV. Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa a cikin wannan tasha tamu. Da zarar ya ɗora wannan waƙoƙin za ku same su a cikin wannan tasha tamu wato ta Sarauniya 24 TV. Kada ku manta dai da gurin da aka rubuta alamar subscribe da alamar ƙararrawa, ku danna su, sana ku danna like a wannan bidiyon kuma sana ku comment. Na tabbata za ku share wannan bidiyon zuwa group naku na WhatsApp ko Facebook. Kada ku manta a daure a yi mana sharing zuwa group na Facebook, zuwa group na WhatsApp ko Facebook. Haka ne zai tabbatar mana da cewa kana bibiyan mu kuma kuna son ayyukanmu da muke a cikin wannan tasha tamu mai suna Sarauniya 24 TV. Kada ku manta ku ci gaba da bin wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ganin wa'annan jerin mawaƙan waɗanda suke za su yi tashi a shekarar 2022, wanda suna tabbacin za su saka muku album ɗinsu cikakke kuma mai daɗi, wanda na tabbata album ɗin wannan mawaƙa zai sa mutane za a ji daɗin shi sosai. Kada ku manta ku yi subscribe a cikin wannan tashar tamu mai suna Sarauniya 24 TV. Kada ku manta ku yi like wannan bidiyon kuma ku yi comment.
Mawaki na 10 kuwa wato shine fitaccen jarumin mawakin nan fasihi, wato Isa Ayagi. Mawaki Isa Ayagi fitaccen mawaki ne wanda ya iya waƙa sosai, kuma mutane ana jin shi, ana jin waƙoƙin shi. Na tabbata mawaki Isa Ayagi mutane da yawa sun san shi a faɗin duniya, kasancewar mawaki Isa Ayagi ya yi suna sosai a faɗin Najeriya. Kuma mutane ana jin shi, ana son waƙoƙin shi sosai. Duba da mawaki Isa Ayagi mawaki ne wanda ya ƙware ne a wajen rera waƙar soyayya, wanda kasancewar haka ne sa mutane suke son waƙoƙin sosai. Duba da ina sakin waƙoƙi wanda suke ratsa zuciyar masoya, wanda ana son waƙoƙin shi ne sosai. Kasancewar mawaki Isa Ayagi mawaki ne wanda shi ma ya ɗan daɗe yana yin waƙa amma bai sami suna ba, amma duk da haka yanzu da kuke ji wannan mawaki Isa Ayagi ya yi suna sosai a faɗin duniya, wanda idan ka kewaye faɗin Najeriya mawaki Isa Ayagi ana jin waƙoƙin shi a guri-guri da manya-manyan guri. Kuma mawaki Isa Ayagi ya ƙware ne a fannin waƙoƙin soyayya har ma da na bege, begen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda mawaki Isa Ayagi shi ma yana nan ya yi tanadin album ɗin shi mai zafi wanda zai saki a shekarar nan ta 2022. Hakan ne yasa mawaki Isa Ayagi ya samu nasarar zuwa a na 10 a cikin mawakan da za su tashi a shekarar 2022. Mawaki Isa Ayagi ya tabbatar mana da cewa album ɗin shi zai sake shi ne farkon shiga shekara ba tare da wani nisa ba. Kasancewar mawaki Isa Ayagi fitaccen mawaki ne sosai wanda ya iya rera waƙa, na tabbata masoya mawaki Isa Ayagi suna bibiyan mu, za su bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu domin samun cikakken wato wannan album na wannan mawakin, wato Isa Ayagi. Mawaki Isa Ayagi ya fara waƙa ne ta shekarar 2027, inda mawaki Isa Ayagi ya yi waƙoƙi sosai wanda bai samu nasarar yin suna ba, inda ma har ya fidda rai da ba zai yi suna ba da waƙa. To duba da Allah ne yake yi, a yanzu haka mawaki Isa Ayagi waƙoƙin shi sosai sun kewaye duniya, kuma mutane ana son shi kuma ana son waƙoƙin sosai, wanda mawaki Isa Ayagi a yanzu haka ya yi suna sosai a faɗin duniya. Na tabbata mawaki Isa Ayagi mutane da yawa sun san shi. Duba da mawaki Isa Ayagi fitaccen mawaki ne wanda yake nutsuwa hankalinsa wajen rera waƙa dudan ya burge masoyansa. Mawaki Isa Ayagi ya tabbatar da cewa zai saki album ɗin nashi a shekarar 2022, wanda album ɗin nashi ya fito da wasu zafafan waƙoƙi wanda na tabbata masoya Isa Ayagi za su so su ji wannan waƙoƙin. Kada ku manta dai, idan kuna so mu tabbatar da kuna bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai suna Sarauniya 24 TV, akwai guri da aka rubuta alamar subscribe, ku danna shi, kana ku danna ƙararrawa domin samun sharhi akan wannan mawaƙan da suke tashi a shekarar 2022. Kada ku manta, idan baka yi like wannan bidiyon ba, ka like shi, na tabbata za ku share wannan bidiyon wato zuwa group naku na Facebook har ma da WhatsApp. Duba da idan har kai masoyin mawaki Isa Ayagi ne, ba za ka sa guya ba wajen tutura wannan bidiyon zuwa ga group na Facebook har ma da WhatsApp. Kada ku manta ku ci gaba da bidiyon a cikin wannan tasha ta mai suna Sarauniya 24 domin samun sharhi akan wannan mawaƙan da suke tashi a shekarar 2022. Kai tsaye yanzu ba tare da wani ɓata lokaci ba, za mu zo zuwa ga mawaki na 11, wanda yanzu za mu faɗa maku wannan mawaƙin wanda yake tashi a shekarar 2022, wanda ya zo a na 11. Mawaki na 11 wato shine mawaki DJ AB, wanda wasu suka fi sani da mawaki DJ Abba. Mawaki DJ AB fitaccen mawaki ne wanda ya shahara a faɗin duniya. Mutane suna son shi kuma ana son waƙoƙin sosai. Duba da mawaki da DJ AB shahararren mawaki ne wanda ya ƙware ne a wajen rapping, wanda hakan ne saka mutane har maza har ma da mata suke son waƙoƙin sosai. Mawaki DJ AB mawaki ne wanda ya daɗe yana waƙa a faɗin duniya, wanda kuma ya samu shahara sosai kuma ya samu kuɗi sosai da waƙa. Mawaki DJ AB mawaki ne wanda ya zo na 11 a cikin mawaƙan da suke tashi a shekarar 2022. Mawaki DJ AB na tabbata yana kawo muku ƙayataccen waƙoƙi wanda suke burge ku, wanda mawaki DJ AB shi ma yana nan ya yi tanajin wato album ɗin nashi wanda zai saki a shekarar 2022. Na tabbata za ku so ku san wannan album ɗin.
Na tabbata za ku so ku san waƙoƙin da wato wannan fitaccen mawaƙin, wato jarumin ya saki, wato mawaki DJ AB. Mawaki DJ AB yana nan ya tarar maku wato wasu zafafan waƙoƙi wato a shekarar nan ta 2022. Duba da mawaki DJ AB ba shi kadai bane ba yake yin bidiyon na waƙa idan zai haka. Mawaki DJ AB yana waƙoƙi da manya-manyan wato mawaka wanda suka yi suna a faɗin duniya sosai, wanda ana jin su kuma ana son waƙoƙinsu. Hakan ne saka kamar yadda duk sabuwar shekara suna kawo waƙa wadda take yin tashe sosai, kuma ana son wannan waƙa kuma ana jin ta, ana jin daɗin ta sosai. Na tabbata za ku so ku samu wannan waƙa cikin sauƙi da zarar wannan mawaƙin DJ AB wato sun saki da shi da sauran abokan nasa. To domin samun wannan waƙa da dumi-duminta, kawai ka danna subscribe a cikin wannan tasha, sannan ku yi subscribe, kana ku yi like, sannan na tabbata za ku share Wannan bidiyon zuwa group na mawaƙin DJ AB, har ma da wasu group group da ke kan WhatsApp. Na tabbata mawaƙi DJ AB fitattun mawaƙi ne wanda ya shahara sosai a faɗin duniya, wanda mutane na tabbata ana jin daɗin sa kuma ana jin daɗin waƙoƙin shi sosai. Mawaƙi DJ AB ya fara waƙa ne ta shekarar 2006. Duba da mawaƙi DJ AB shi ma ya daɗe yana yin waƙa ne, duba da tun yana makarantar firamare inda ya shiga sakandare, tun lokacin ne ya fara yin waƙa, wanda mawaƙi DJ AB ya daɗe yana yin waƙa sosai a faɗin duniya. Mawaƙi DJ AB ya samu ɗaukaka sosai, duba da shekarun baya mawaƙi DJ AB bai taɓa tunanin zai suna ba da waƙa ko kuma har ya samu kuɗi da ita. Duba da yanzu idan kun duba, mawaƙi DJ AB ya samu maƙudan kuɗaɗe da waƙa, wanda har gobe har jibi mawaƙi DJ AB ana son sa kuma ana bibiyar sa kuma ana son waƙoƙinsa. Za ku ga mawaƙi DJ AB ana yada waƙoƙin shi a shafukan sada zumunta sosai, duba da yana da masoya sosai mawaƙi DJ AB. Amma kada ku manta, domin samun ɗanɗanon zuman waɗannan wannan waƙoƙin wato da mawaƙi DJ AB zai saki, kada ku manta kawai ku danna subscribe a cikin wannan tasha ta wato mai suna Sarauniya 24 TV, sana ku like, sana ku comment. Hakan ne zai ba ku damar samun wannan waƙa da zarar mun ɗora ta wato a cikin wannan tasha tamu mai suna Sarauniya 24 TV. To fa kaka kaka, mawaki na 13 wato shine mawaƙi Umar MB. Mawaƙi Umar MB fitaccen mawaƙi ne wanda ya yi suna sosai a faɗin duniya, kuma na tabbata mutane ana jin shi, ana jin waƙoƙin shi, duba da wasu suna jin waƙoƙin mawaƙi Umar MB amma ba su san wane ne mawaƙi Umar MB ba. To a yau ga Umar MB, kun gan shi da idon shi. Na masoya Umar MB. Idan yau ne farkon zai wannan tashar tamu wato mai suna Sarauniya 24 TV, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Mawaƙi Umar MB fitaccen mawaƙi ne wanda ya shahara sosai wajen rera waƙa. Wato mawaƙi Umar MB fitaccen mawaƙi ne shi ma wanda yake kawo waƙoƙi na soyayya. Wanda mawaƙi Umar MB mawaƙi ne sosai wanda ya iya waƙa, wanda zaka ji a cikin manya-manyan fina-finai ana saka waƙoƙin wato wannan mawaƙi wato Umar MB. Haka ne saka mawaƙin Umar MB wato ya tanaji wato zafafan waƙoƙin shi wato fitaccen a cikin album ɗin nashi wato na shekarar 2000 wato da 22. Mawaƙi Umar MB ya tanaji wato fitaccen album ɗin nashi zuwa ga masoyansa. Wato idan har kai masoyi Umar MB ne kuma kana son samun wato complete ɗin wannan album ɗin wannan mawaƙin wato Umar MB, to kai subscribe a cikin wannan tasha ta wato mai suna Sarauniya 24 TV. Ana ka danna like, sana kai comment a cikin wannan tasha ta wato mai suna Sarauniya 24 TV. Haka ne zai baka wato samun waƙoƙin wato wannan mawaƙi wato Umar MB da zarar ya tura. Kada ku manta, cikin wannan tasha ta muke kawo muku wato jerin shirye-shirye, sharhin wato jerin wannan mawaƙa wato waɗanda za su tashi a shekarar 2022. Sai mun tantance ne kuma muke kawo muku wato sharhin waɗannan na wannan mawaƙa wato da ke tashi a shekarar 2022. Ina fatan za ku share wannan bidiyon wato zuwa group naku na WhatsApp wato har ma da Facebook. Mawaƙi Umar MB fitaccen mawaƙi ne wato wanda ya fara waƙa tun a shekarar 2018. Duba da mawaƙi Umar MB bai daɗe da fara waƙa ba sosai, amma waƙoƙin shi suna yin daɗi sosai kuma mutane suna jin su, kuma ana hawan bidiyon wato wannan fitattun waƙoƙin wato na mawaƙin Umar MB. Duba da Umar MB fitaccen mawaƙi ne wanda ya iya waƙa sosai. Hakan ne saka mutane suke son shi kuma ake son waƙoƙin shi sosai, inda mawaƙi Umar MB bai kasa a gwiwa ba wajen kawo muku wato zafafan waƙoƙi masu daɗi wato na soyayya wanda za su ratsa zuciyar masoya. Na tabbata za ku so ku ji zumar wannan waƙoƙin wato na mawaƙi Umar MB a shekarar nan wato ta 2022. Na tabbata za ku yi subscribe a cikin wannan tasha ta mai suna Sarauniya 24 TV domin samun wato waɗannan waƙoƙin wato na mawaƙi Umar MB. Wato da zarar ya sake su, za mu sakar muku su wato a cikin wannan tasha tamu mai suna dai Sarauniya 24 TV. Kada ku manta dai ku yi like ɗin wannan bidiyon, wato ina masoya Umar MB, na tabbata za ku yi like ɗin wannan bidiyon kuma za ku comment ɗin shi. Sannan za ku share ɗin shi wato zuwa group naku wato na Facebook har ma da WhatsApp. Haka ne zai ba mu dama wato da fitaccen mawaƙin nan wato Umar MB ya saki wato wannan waƙoƙin nashi a shekarar 2022, za ku same su wato a cikin wannan tasha ta wato Sarauniya 24, wadda tasha ce take kawo muku zafafan waƙoƙin mawaƙan da suke tashe wato a faɗin duniya, waɗanda kuma haɗin ma sharhin su, wanda cikakken tarihin mawaƙan da suke tashe wato a faɗin duniya za ku iya samun shi wato a cikin wannan tasha tamu mai suna Sarauniya 24 TV. Idan har kuna bibiyan, za ku sha kallo kuma za ku samu bidiyoyi na abin mamaki a cikin wannan tasha tamu. Na tabbata za ku yi subscribe a cikin wannan tasha tamu kuma za ku danna alamar ƙararrawa, sannan za ku yi like ɗin wannan bidiyon. Kada ku manta da share kuma da comment. Na tabbata za ku tura wannan bidiyon zuwa duk inda ake buƙata, wato group group na WhatsApp kuma har ma da Facebook. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je zuwa ga mawaƙi na
Fa na tabbata wasu za su yi cewa wane ne wannan mawakin, duba da wannan mawakin na tabbata mawaki ne wanda ya yi suna sosai wato a cikin wannan shekarar da muke ciki, wato shekarar ta 2021, wato 2021. Na tabbata wasu da yawa ba su san fuskar wannan mawaki ba, amma kuma sun san waƙoƙin shi. Kai tsaye dai a taƙaice, wannan mawaki wato shine Salim Smart, wato wanda fitaccen mawaki ne, wato wanda shi ma ya kware ne, ya iya waƙa sosai, kuma mutane ana son shi, ana son waƙoƙin shi sosai. Duba da Salim Smart ya yi suna sosai a faɗin duniya, wasu amma ba su san fuskar shi ba, suna da jin waƙoƙin shi. Mawaki Salim Smart wato mawaki ne wanda ya iya waƙa sosai a faɗin duniya, mutane suke son shi kuma suke son waƙoƙin shi. Na tabbata mawaki Salim Smart ya iya waƙa sosai, mutane kuma ana bibiyar shi, ana bibiyar waƙoƙin shi wato a shafukan. Mawaki Salim Smart shahararren mawaki ne wanda ya iya waƙa sosai a faɗin duniya. Mawaki Salim Smart, in taƙaice muku, in fayyace muku, wato mawaki Salim Smart shine wanda ya wannan waƙa wato ta shirin Labari Na, wato ƙaddarar rayuwata. Na faddata wannan waƙa mutane sun ji daɗin ta sosai, kuma an san ta kuma ana son ta. Duba da mawaki Salim Smart, na tabbata mawaki ne wanda ya iya waƙa sosai, hakan ne saka wannan waƙar har ma aka saka ta a cikin wannan fitaccen shirin wato mai suna Labari Na. Shirin Labari Na series ne mai dogon zango, kuma series ne wanda ake cakwaki a cikin shi, inda mawakin kuma ya tabbatar da cewa zai kare wata waƙa wato wanda za a fida ta a cikin wannan series wato na shirin Labari Na. To domin samun wannan waƙa, wato na tabbata za ku bibiye mu a cikin wannan tashar tamu wato Sarauniya 24 TV, saboda domin Sarauniya 24 TV za mu ci gaba da kayatar da ku kuma da nishaɗantar da ku a cikin wannan tashar tamu. Ku dai kada ku manta, kawai ku danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa, haka ne zai ba mu damar da zarar wato fitaccen mawakin Salim Smart ya saki wannan waƙar, za ku same ta a cikin wannan tashar tamu wato ta Sarauniya 24 TV. Mawaki Salim Smart ya tanadar ma masoyansa, duba da sabon mawaki ne Salim Smart. Mawaki ne wanda yake da jini a jika, wanda kuma yanzu ya saka waƙa ne gaba sosai, wanda ta ko'ina yanzu waƙa yake sosai kuma ya saka ta gaba, kuma yana samun kuɗi da waƙa sosai. Hakan ne saka mawaki Salim Smart, duba da matashi ne kuma saurayi ne kuma mai jini a jika, yana nan ya tabbatar da cewa ya tanaji zafafan waƙoƙi wato a shekarar nan ta 2022, kuma zai saki wannan waƙoƙi. Kuma na tabbata masu sauraro za ku so ku san wato za ku so ku samu waɗannan waƙoƙin wato da mawaki Salim Smart zai saki wato a cikin wannan shekarar ta 2022. To domin samun wannan waƙoƙin da zarar wato mawaki Salim Smart ya fito da su, wato ku yi subscribe a cikin wannan tasha mai suna Sarauniya 24 TV, sana ku yi comment, sana ku yi like a ƙasa wannan bidiyon. Ina masoya Salim Smart? Na tabbata mutane da yawa suna son waƙoƙin Salim Smart, duma da na tabbata wasu ba su san shi ba. To a yanzu haka ga hoton Salim Smart, kuma na tabbata wasu daga nan za su san shi. Ku ci gaba da bibiyan wato a cikin wannan tasha tamu mai suna Sarauniya 24 TV domin samun sharhi akan wato fitattun mawakan da suke suna a faɗin duniya. Na tabbata kuma za ka yi like ɗin wannan bidiyon, kuma za ku yi comment, kuma na tabbata za ku share ɗinta wato zuwa group naku wato na WhatsApp har ma da Facebook, wanda haka ne zai tabbatar mana kuna bibiyan mu wato kuma kuna son ayyukan da muke yi wato a cikin wannan tasha tamu mai suna wato Sarauniya 24 TV. Mawaki Salim Smart mawaki ne wanda har yanzu yana nan kuma ya saki manya-manyan waƙoƙi, wato zafafan waƙi masu daɗi, wato masu ratsa zuciyar masoya, wanda suke kashe ƙasan zuciyar wato masoya, wanda na tabbata mutane da za su so su san wato waƙoƙin mawaki Salim. Na tabbata wasu daga cikin mutane ba su san wasu waƙoƙi ba da mawaki Salim Smart ya. Wannan waƙa ta Labari Na ita ce kaɗai suka sani, wato wadda ita ma kasancewar ta yi suna ne sosai a faɗin duniya, wadda mawaki Salim Smart ya yi. To in taƙaice muku, mawaki Salim Smart fitaccen mawaki ne wanda ya iya waƙa sosai a faɗin duniya, kuma mawaki Salim Smart ya iya tsara waƙoƙi. Ina masoya masu son wato waƙoƙi masu daɗi na soyayya wanda za su ratsa zuciyar masoya, wanda kuma za su kwashi kalamai da cikin waƙoƙin, wanda waƙoƙi ne na natsuwa, wanda mawaki Salim Smart ya natsu ne sosai wajen fitar da wato waƙoƙin shi. Har ma kafin ya hau da su da a studio yana kasancewa yana natsuwa ne wato wajen rubuta waƙoƙin shi, hankalin shi yake kwantarwa sosai, wanda mawaki Salim Smart mawaki ne wanda haka yanzu haka ya shahara a faɗin duniya. Nan da kaɗan zuwa wani lokaci mawaki Salim zai yi suna, duba da kwanakin baya da suka wuce, wato shekarar 2021 da muke ciki, wato mawaki Hamisu Breaker ne ya tashi. Wato ina tabbatar da cewa insha Allah wannan mawakin wato Salim Smart zai yi suna sosai a faɗin duniya. Na tabbata za a so waƙoƙin shi kuma za a so shi. Kuma idan har kuna so ku samu wato waɗannan waƙoƙin wato Salim na mawaƙin Salim Smart da zarar ya ɗora, ku yi subscribe a cikin wannan tasha ta wato ta Sarauniya 24 TV, sannan ku yi like ɗin wannan bidiyon, kuma na tabbata za ku yi comment ɗin ta. To masu sauraron mu, duka duka anan muka kawo muku wato ƙarshen wannan shirin wato na fitattun mawaƙan nan wato da suke tashi a shekarar 2022. Na tabbata waɗannan mawaƙa suna burge ku, kuma na tabbatar da cewa waɗannan mawaƙa mawaƙan ne
Wanda suke yin tashi a cikin wannan shekarar da za mu faɗa. Domin tantancewa haka, idan kuna ganin wannan abin mun yi shi ne ko don tsarin kanmu, ba wai mun tantance ba ne. To ku jira Allah ya kai mu cikakken wannan shekarar, wato shekarar ta 2022, wato ku ga wato waƙoƙin da wannan fitattun mawaƙan za su saki a cikin wato wannan shekaru. To masu sauraro, ku ci gaba da kasancewa da ku wato ku ci gaba da kasancewa da mu wato a cikin wannan tasha ta mai suna wato Sarauniya 24 TV, domin samun wato zafafan waƙoƙi na mawaƙa wato wanda suke tashi wato a duk lokacin da suke. Duba da mawaƙi waɗanda suke tashi kuma suka fi iya waƙa, muna tantancewa ne wato a social media mawaƙan da suka fi iya waƙa, wanda za mu dinga kawo muku waƙoƙinsu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kuma za mu dinga kawo muku sharhin wato waɗannan mawaƙa wato a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Na tabbatar da cewa idan har kai baƙo ne a cikin wannan tasha tamu mai suna Sarauniya 24 TV, za ka danna mana jar alamar nan wato da aka rubuta subscribe, kuma za ku danna ƙararrawa. Kada ku manta ku share ɗin wannan bidiyon wato zuwa group naku wato na WhatsApp har ma da Facebook, wanda hakan ne zai tabbatar mana da cewa kuna son mu kuma kuna bibiya ayyukan da muke azawa a duk lokacin da muka aza. Duba da muna tsayawa ne mu tantance wato mawaƙa da suka fi iya waƙa da kuma suke tashi da kuma cikakken tarihinsu, wanda haka ne zai sa za mu dinga kawo muku su wato a cikin wannan tashar tamu mai suna Sarauniya 24 TV. Na tabbata za ku ci gaba da yin subscribe a cikin wannan tashar tamu mai albarka, kuma sana za ku yi like ɗin wannan bidiyon, kuma na tabbatar da za ku yi comment ɗin wannan bidiyon wato zuwa group ɗin naku wato na WhatsApp har ma da Facebook. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyan mu wato a cikin tashar nan wato mai suna Sarauniya 24 TV, wanda haka ne zai tabbatar muku da ingantattun wato mawaƙan nan da suke tashi a kowane lokaci. Sarauniya 24 TV ta ku ce.